Yayin da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ke ƙoƙarin shawo kan shugaban ƙasar Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakaninsu, ƙasashen yamma na ƙoƙarin sake kwanto masa ruwa bayan sun kai shi sun baro. A wani taron shugabannin ƙasashen yammacin duniya da aka gudanar a birnin Paris a shekaran jiya Litinin, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa shi ba zai taɓa amincewa da ƙin tura sojoji Ukraine ba domin su yaƙi ƙasar Rasha. Waɗannan kalamai nasa dai ya jawo cece-kuce a faɗin duniya domin kamar yana barazana ne da yaƙin duniya na uku. To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa a ƙarshe dai mutanen Gaza na gab da fara shakar iska, domin kuwa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi nuni da ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar da za a tsagaita da buɗe wuta a yaƙin da suke yi da Isra'ila. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya kai ziyara ƙasar Saudiya a jiya Talata a wani yunkurinsa na balaguro zuwa ƙasashe daban-daban domin neman taimakon su wajen sanya hannu a tayin zaman lafiya da yi wa ƙasar Rasha. Kazalika za ku cewa gwamnan babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa an shigar da akalla dala Amurka biliyan 26 cikin manhajar musayan kuɗin crypto ta Binance a cikin shekara guda a nan Najeriya ta hanyar masu amfani da ita daban-daban da ba za su iya tantancewa ko bin diddigin su ba. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. A shekaran jiya Litinin 26 ga watan Fabrairu, wasu shugabannin ƙasashen yamma sun yi zama a birnin Paris, babban birnin ƙasar Faransa, domin tattaunawa akan matakin da za su ɗauka na gaba a yaƙin Ukraine da Rasha. A nan ne shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya furta waɗansu kalamai da ya ja hankalin mutane a faɗin duniya.
Vu aussi l'unanimité pour dire que les sanctions
A yau dai babu wata yarjejeniya game da tura sojoji ƙasar Ukraine, amma idan abin ya wuce gona da iri, babu abin da za a cire a lissafi. Za mu yi duk wani abin da ya dace domin tabbatar da cewa ƙasar Rasha ba ta yi nasara ba. Wannan shine ra'ayin Emmanuel Macron. Ya zazzage masa cikinsa a fili, amma kuma ba ga baki ɗayansu ba ne suke da ra'ayi irin nasa. Duk da cewa wasu su ne suka kawo buƙatar bisa tebur, wasu kuma suka ce bai kamata a tura sojoji zuwa ƙasar Ukraine ba don su yaƙi Putin. Shi kuma ya bayyana musu nashi ra'ayin.
Plusieurs rapports ont
Ban taɓa cewa Faransa ba ta goyon bayan tura sojoji ba, kuma na faɗa muku a fili matsayin da Faransa ta tsaya a kai. Wannan shine shubhar dubarar da ni ma na tsaya a kai. Babu abin da ba za mu yi ba wajen cimma burukanmu.
Utilisant
Macron ya ce bai kamata a cire tura sojoji a lissafi ba, kuma ya ce yana tsaye kan matsayinsa na ƙin amincewa da wannan buƙata. Kalaman Macron ɗin da yana da matuƙar haɗari, domin kamar yana gabatar da shawarin ƙaddamar da yaƙin duniya na uku ne. Dama waɗancan yaƙunan duniyan guda biyu da suka faru a baya sun fara ne daga yankin Turai. Waɗannan kalamai na Macron dai kamar yana sanar da mutanen duniya ne su zauna cikin shiri. Sai dai har yanzu babu wanda ya ɗauki abin da muhimmanci tukunna. Zai iya yiwuwa duniya ta manta da tarihi ko kuma dai tana ɗaukar kalaman nasa a matsayin barkwanci. Sai dai duk da haka yaƙin Ukraine da Rasha ya riga da ya sauya akala. Rasha na ci gaba da samun nasara, Ukraine na ci gaba da yin asara. Ƙasashen yamma sun daina ba ta tallafi. Shi yasa wasu ƙasashen duniya da dama suke sa ran cewa Ukraine ɗin za ta iya miƙa wuya nan ba da jimawa ba, domin ga alama na man gani. Zelensky ya yi tayin zaman lafiya ga Putin. Sai dai har yanzu Putin ɗin bai ce komai ba. Macron ya yi imani cewa Rasha za ta ci gaba da mamaye yankunan Ukraine yayin da take ci gaba da samun kusanci da iyakarsu da ƙasashen yamma. Daga nan kuma Putin zai iya saita idansa kan abin hari na gaba. Wannan shine abin da shugaban ƙasar Faransa Macron yake nuni da shi.
Je constate d'abord qu'il y a unité.
Farko dai na lura cewa akwai haɗin kai na ra'ayoyi kan lura da cewa Rasha na ci gaba da yaƙin yaɗa manufofinta na mamaye yankuna. Ta ɗauki wani hali mai tsauri ba kawai akan ƙasar Ukraine ba, har da mu gabaki ɗaya.
Beaucoup de gens qui disent
Mutanen da ke cewa banda samar da tankoki, banda samar da makamai masu linzami, banda samar da wancan, banda samar da wannan shekaru 2 da suka gabata. Wannan shine abin da mafi yawancin ku da ke nan gurin ke cewa a baya. Yau kuma kuke cewa ya kamata mu motsa da sauri domin samar da makamai da tankoki.
Pour avoir des missiles et des tanks.
A baya dai ƙasashen yamma sun ginda sharuɗan cewa babu samarwa Ukraine tankokin yaƙi ko kuma makamai masu linzami, sai dai tallafin kuɗaɗe. Saban da abubuwa sau kwaɓe ne suka fara sauya manufa. Yanzu dai sauran shugabannin ƙasashen yammacin duniyan ba su yi amana da wannan shawara ta Macron ba. Mai yiwuwa nan gaba Macron ɗin zai iya tuna musu cewa ai ya gaya musu ai haka aka ƙi. Amma ba ma fatan yaƙin duniya na uku ya kaure. Domin idan aka duba tarihi, yaƙin duniya kowa tana shafa. A ƙarshe dai an fara ganin alamun jin kai a zirin Gaza bayan ɗauke tsawon watanni ana kashe su. Domin a halin da ake ciki an fara tattaunawa tsagaita buɗe wuta gadan-gadan. Da ake sa ran mai yiwuwa hakan ya kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Abin da yasa ake sa rai dan na isa ne ya faɗa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Joe Biden dai har lokaci ya faɗi na kawo ƙarshen yarjejeniyar Ya ce yana sa rai zuwa ƙarshen sati. Wannan dai labari ne mai daɗi ga Falastinawan Gaza da ma yankin gabaki ɗaya. Gagarumin ci gaba ne na siyasa. Amma ko kun san yadda ɗan Na'isa ya fitar da wannan sanarwa? Yana jin daɗinsa ta hanyar lasa ice cream.
Well, I hope by the
Ina sa rai a ƙarshen wannan mako. Mai bani shawara kan harkokin tsaro ya gaya mini cewa mun kusa, amma kuma ba a gama ba tukunna. Fata na shine a ranar Litinin mai zuwa a samu tsagaitawa da buɗe wuta.
Monday we'll have a ceasefire.
A satin da ya gabata na gaya muku cewa masu shiga tsakani za su gudanar da zaman tattaunawa a birnin Paris. To sun fara wannan tattaunawa tun a ranar Juma'a ta gabata, amma kuma har yanzu ba a gama ba kamar yadda ɗan Na'isa ya faɗi. Ƙasashe huɗu ne ke cikin wannan tattaunawa: Isra'ila, Amurka, Masar da Qatar. Ƙungiyar Falastinawan Gaza kuma ba su halarci taron ba, sai dai sukan ba da saƙonninsu ta hanyar gaya wa Masar da Qatar. Wannan sabuwar yarjejeniya za a kulla ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko shine za a tsagaita da buɗe wuta na tsawon kwanaki 40. A cikin waɗannan kwanaki 40 ya ƙunshi watan azumin Ramadana. A tsakanin waɗannan kwanaki, Isra'ila za ta saki Falasina guda 400 da take tsare da su a gidajen yarinta. Ƙungiyar Falasinan Gaza za ta saki Yahuda da take tsare da su a zirin Gaza guda 40. Ma'ana dai duk Yahude guda, Falasina 10. Sannan za a bar motocin agaji guda 500 su ringa shiga zirin Gaza a kullum, saboda a samar da wadataccen magunguna da kuma abinci. Na ƙarshe kuma shine za a bar wasu Falastinawan zirin Gaza su koma arewaci. Amma na ƙarshen zai faru ne bisa wani sharaɗi guda da Isra'ila ta gindaya, wanda shine duk wani namiji da ya isa shiga aikin soja ba zai koma arewaci ba. Kamar da rahoton ya bayyana, tuni dai 'yan majalisun ƙasar Isra'ila suka amince da waɗannan buƙatu. Abin da rage shine ƙungiyar Falastinawan Gaza ta amince ko ta ƙi amincewa. Sannan akwai wasu zaman tattaunawa da za a birnin Doha da Cairo. Akwai yiwuwar cewa shugabannin ƙungiyar Falastinawan Gaza su halarci wannan taruka. Kila a can ne za a yi ta ta ƙare. Wannan dai shine labari mai daɗi dangane da zirin Gaza. Yanzu kuma bara mu tsallaka yammacin kogin Jordan, inda ga baki ɗaya gwamnatin Falastinawa suka aje aiki. Yammacin kogin Jordan yana ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya da ake kira da PA, wato Palestinian Authority. Prime Minister Palestine wannan ɓangare ya ce ya aje aiki domin Palestina na buƙatar sabuwar gwamnati.
أنني وضعت.
Wannan shawara dai ta zo ne bisa tsaro da ci gaban tattalin arziki da ke da alaƙa da ayyukan da ake yi kan mutanenmu na zirin Gaza da wanda ake gabatarwa a nan yammacin kogin Jordan da na Jerusalem, haɗi da cin fuskar da ake wa harkokin gwamnatinmu ba bisa ka'ida ba. Gabaki daidai wannan na zuwa ne bayan da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da wani tsari, kuma in ce wani shiri da yi wa zirin Gaza bayan wannan yaƙi. Na farko dai shine fararen hula ne za su mulki zirin Gaza da yammacin kogin Jordan, kuma sai an tabbatar da cewa ba su cikin wata ƙungiya da ke adawa da Isra'ila. Isra'ila ita za ta ci gaba da kula da duk wasu lamurkan tsaro na yankunan Falastinawa. Isra'ila ita za ta kula da shige da ficen su ta ruwa, ta sama da kuma ta ƙasa. Za ta ci gaba da sa ido a duk wasu al'amuransu na yau da kullum a cikin gida. Ma'ana dai har yanzu ana cika, za su ci gaba da ba su matsi. Kuma ba lallai ba ne su Falastinawa su yadda, ko da ma sun yadda a yanzu zai iya yiwuwa saboda waɗanda suka rasa rayukansu a baya ne da kuma waɗanda suka samu raunuka da wanda suka wahala na tsawon watanni. Idan aka ci gaba da tafiya a haka, akwai tabbacin cewa Isra'ila za ta fuskanci wani harin a nan gaba. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya kai ziyara ƙasar Saudiya a jiya Talata, inda ya gana da Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman aka MBS. Ya kai wannan ziyara ne a wani yunkurinsa na balaguro zuwa ƙasashe daban-daban domin neman taimakon su saka hannu a tayin zaman lafiya da yi wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin domin kawo ƙarshen yaƙin nasu da musayar fursunoni. Zelensky da ya ɗaura ɗamarar balaguro zuwa ƙasashe da dama domin neman taimakon su shawo kan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, bayan sun ɗauki tsawon shekaru 3 suna gwabza yaƙi a tsakaninsu. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Saudiya ya rawaito cewa MBS Muhammad bin Salman ya tabbatar da cewa masarautar Saudiya za ta goyi bayan duk wani yunkurin zaman lafiya na ƙasa da ƙasa tare da warware rikicin Ukraine da ƙasar Rasha. Bayan nan kuma kamfanin dillancin labaran ya bayyana cewa Zelensky ya bar ƙasar Saudiya, sai dai bai bayyana inda ya yi ba daga nan. MBS ya nemi sanya kanshi a matsayin mai shiga tsakani domin kawo ƙarshen wannan yaƙi nasu. Ko da yake Saudiya da ƙasar Rasha sun kasance abokan juna a fannin manufofin makamashi da ƙungiyar ƙasashen da ke da arzikin man fetur wato OPEC. Ziyarar Zelensky dai ta zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da korar dakarun Ukraine daga gabashin ƙasar. Rasha dai na ci gaba da samun nasara saboda fa'idar da take da shi a fannin yawan sojoji da kuma samar da makamai masu haɗari, kamar yadda manazarta harkokin soji suka bayyana. Rundunar sojin ƙasar Ukraine ta fitar da wata sanarwa a jiya Talata, inda ta bayyana cewa ta janye ga baki ɗaya dakarunta daga wasu ƙauyuka da ke kusa da birnin Avdiivka da rundunar sojin ƙasar Ukraine suka mamaye bayan an kwabza wani ƙazamin yaƙi a daren ranar, kamar da kakakin rundunar sojin ƙasar na Ukraine ya bayyana. Gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN mai suna Olayemi Cardoso ya bayyana cewa akalla dala Amurka biliyan 26 ne aka shigar da ita manhajar musayar kuɗin crypto ta Binance a nan Najeriya ta hanyar masu amfani da ita daban-daban a cikin gida da ba za a iya bin diddigin su ba ko kuma tantance su. Ya bayyana hakan ne a jiya Talata a birnin Abuja a wani taron kwamitin harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya MPC, wanda shi ne karansa na farko tun bayan hawansa mulki a watan Satumba shekarar da ta gabata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin shugaba Alhaji Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin shawo kan faduwar darajar naira, inda ke takurawa cibiyoyin 'yan canjin dala a faɗin Najeriya da ake kira da Bureau de Change ko kuma BDC. Duk a yunkurin nasu na dawo da martabar naira idan aka danganta ta da dalar Amurka. Cardoso ya ce gwamnatin Najeriya ta damu da haramtattun ayyukan da ake gudanarwa a cibiyoyi daban-daban da suke ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Ya ƙara da cewa ta fannin manhajar Binance kuma a cikin shekara guda kacal an shigar da akalla dala Amurka biliyan 26 a cikin Najeriya ta hanyar masu amfani da ita, kuma ba su san ta inda kuɗin suka fito ba kuma ba za su iya sani ba. Sannan akwai ayyukan tsaro daban-daban da ke gudana a halin yanzu sakamakon haɗin gwiwa hukumomin tsaro da suka haɗa da EFCC, 'yan sanda da NSA da dai sauransu, domin daƙile duk wata hanya da ke ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar darajar naira. Cardoso ya ƙare da cewa za su ɗauki duk matakin da ya dace wajen daƙile wannan badakala da ke gudana. A satin da ya gabata an ce an haramta amfani da manhajar Binance, asali ma an daƙile amfani da ita, 'yan Najeriya ba su iya shiga ba. Ba ma ita ba, duk wata manhajar musayar kuɗin crypto a faɗin Najeriya. Sai dai a bisa na binciken har yanzu manhajar Binance da sauran waɗanda aka ce an haramta suna aiki. Kila wadda aka haramta da wadda ake amfani da ita sun fita daban. Domin ni dai waɗanda na sani har yanzu suna aiki yadda ya dace. To masu kallo na duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon. Sannan kuma na subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store. Masu amfani da iPhone, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.